Assalamu alaikum jama'a. Yawwa, sunana Muhammad Muktar, wanda aka fi sani da Alhaji Bature. Ni ne wakilin Muhammadu Ashiru. Muhammadu Ashiru mutumin kirki ne. Muhammadu Ashiru ya taɓa karatu na boko daidai gwargwado. Sannan kuma ina nan ina ci gaba da karatun addini. Sannan kuma yana da sana'a. Insha Allahu zai iya riƙe yarinya. Lafiyarsa lau, physically. Bai taɓa aure ba. Shi ne na farko. Halinsa mai kyau ne. Madalla.
To, alhamdulillah, is Right Honorable kaji.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Ahmad Idris, ina wakilta abin wakilta ta Amina Bello Maitaba, wadda aka fi sani, wanda ta yi karatu iya bakin ta samu tarbiyya na ibada, kuma sananne ne, kowa san shi akan ko san ce kan sai da addini. To, alhamdulillahi, tana da lafiyanta, an kuma biya sadaki a 100,000 a hannu lakadan. Assalamu alaikum. Na 150, 150 an biya. Lafiyanta alhamdulillah. Malam ɗalibi ne uban, na tabbata ta a tarbiyyar da ya samu a wurinka da sauran malamin mu, alhamdulillah.
Assalamu alaikum. Ina nema wa wanda nake wakilta Muhammadu Ashiru a auren Amina daga gurinka.
Amina.
Amina.
Na aura maka, na baka auren Amina, ka kai masa duka zuma sadaki 150,000, kira masa bisa zumansa.
Na karɓa masa, zan kai masa da zummarsa.
Da roko guda ɗaya malam, muna roko a bata dama ta yi karatunta, ta ci gaba da karatu.
Insha Allahu za ta ci gaba da karatu, insha Allah.
To, jama'a ku shaida. To sai
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ni Muhammadu Bello, wanda aka yi sani da Mai Taba, ina neman ma ɗana Adamu wannan yarinya Zulaiha akan abani in bashi. Lafiyarsa kalau, kuma alhamdulillah. Sunansa Adamu, wanda aka yi sani da shi ɗan Alhaji Haruna Fama Moto Jarman biyu, wanda yake amini na ne, mun daɗe muna gwagwarmaya a cikin harkoki na addini, kuma amintacce ne. Ya taɓa yin aure, yanzu wannan shine zai zama na biyu, an ba su tare da iyalinsa ta farko. Amma insha Allahu mai sana'a ne, kuma yana karatu, kuma yanzu ma yana ci gaba da karatu, yana da lafiya, kuma yana da abin da zai iya riƙe ta insha Allah. Salamu.
To, shugaba kaji.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah mai duka, wanda ya nufe mu da ganin wannan rana ta Juma'a, mun gabatar da sallar Juma'a, Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mun dace. Sannan kuma gashi mun taro a cikin jami'ar musulunci na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunna, masallacin Yan Taya, don gabatar da sunna Rasulu sallallahu alaihi wasallam a aure. To, farko dai ni suna na Salisu dan Abubakar jikan Abdullahi. Wannan shine suna na, Alhaji Salisu Abubakar jikan Abdullahi mai lebo. Alhamdulillah, ita kuma diyata sunanta Ruwahya, Ruwahya Sabiu Hashim, yar kanena ce. To, alhamdulillahi, Ruwahya lafiyar ta kalau, tana da lafiya, kuma ta samu tarbiyya gwargwadon hali. Ta fannin kuma karatu, ta yi karatu har ya zuwa haya Islam. Bayan haya Islam ta yi digirinta na ɗaya a jami'ar Bayero ta Kano. Sannan lafiyar ta kalau wajen girki da kuma, yarinya dai ta samu tarbiyya. Duk abin da ya kamata za mu ce bari ta bari, yi za ta yi insha Allahu. Wannan shine a taƙaice. Ubangiji Allah tabbatar mana da alkhairi.
To, Alhaji, sai ka nemi auren Ruwaiha ga shi Alhaji Salisu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana Muhammadu Bello, ina neman ma Ɗanlami auren Adamu Ɗanlami, ina neman masa auren Ruwaiha akan a bani in bashi, insha Allah. Samu.
To alhamdulillahi, ni Salisu dan Abubakar Jikan Abdullahi na auren masa da Ruhayya a bisa sunna a Rasulu sallallahu alaihi wasallam.
Na karɓa masa, mun ba da sadaki ₦100,000, insha Allah. Masha Allah. Assalamu alaikum. Haka ne ko? Masha Allah.
To jama'a, an ɗaura auren Ruwaiha da Ɗanlami da ake ce musu Adam Pam Harun akan sadaki ₦100,000. Jama'a ku shaida. To alhamdulillahi, ga malam yana nan da sauran jasu uku ne dama. To da haka za mu saurari jawabin da malam zai yi kafin mai addu'a yi.
To alhamdulillahi, ni jawabin da zan yi kawai ƙara gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala nake yi da ya mana baiwa da addinin Musulunci. Mun san iyayenmu maza, mun san mata, mata ma ba na sai na ce mun san ta ba, kowa ya san uwa mace. To da uba ake ado. To duka nan sai kowa ya duba, mun san iyayenmu, mun san kakanninmu, saboda mun fito gida mai tsafta. Saboda haka muna godiya ga jagororin da suka hana rawar tsirara a jihar Kaduna, wanda duk suka ba da haɗin kai aka dakatar da waccan barna. Allah ya masa albarka. Yara matasa kuma ku yi hattara, wanda duk ya kashe maka tarbiya ya gama da kai. Ko an barka a duniya, an barka a banza, ba inda za ka je. Na yaba wa samari wajen ji da kuke yi da saurare. Najeriya tana cikin ƙasashe wanda suka yi sa'a don muna aure, mun san dangin uwa, mun san dangin uba, kuma a riƙe zumunci da kyau, a yi noma, a yi kiwo, a mace halaliya, kuma mai taiwa ƙasar mu addu'a alheri, kuma shugabanninmu mun musu addu'a alheri. Mun ga irin yadda suke aiki. Yanzu gashi nan da idan na zo na shawo kwana daga can wajen yan Alabo, kaga gargada, to sai mun ji abin nan. Yanzu idan muka tafi muna gyangyaɗi. Yawwa, to Allah ya saka wa wato Honorable Maje da alheri. Kun san ni ina faɗa abu bana yi kaɗan kaɗan, na dinga nanatawa kenan. Me yasa? Ina son kowa ya haka. Jama'a, da Allah in za mu yi zaɓe mu duba mutum, kar mu duba hoto. To صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى اله وصحبه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Allah zaunar da su lafiya. Iyaye da suka yi tarbiyya har yaran nan suka girma, Allah ya saka musu da alheri. Wayanda aka taru musulmi, kowa ya baro aikinsa, manya-manyan malama irin su Sheikh Sa'id Hassan Jingir, ga su Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhyi, ga su Hafiz Bala Yusuf, ga su Honorable mai tafsiri, kwamishinan sufuri, ga su Mala Ada'ur Rahman dan Sheikh Alhassan Sa'idu. Duk da harkar nan ba ta daraja ce ta addini ba, duk ba za mu zo ba. To don haka wanda aka bashi ya sani mu musulmi, الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا. Ta ci da safe, ta ci da rana, ta ci da yamma, a yi mata tufafi, a gaya mata magana mai kyau, ka a dake ta, kar a batta da jahilci. Ita kuma ta yi biyayya. Aure namiji shine jagora, kar ta fita sai da izininsa, kuma ta daraja mahaifansa, ba ya faɗo daga sama ba ne. Ta haɗa zumunci a gidan, kar ta kawo ruɗu a gidan, kuma ba an tura ta neman kuɗi ba ne, kar ta dawo gida tambaye ta nawa kika tara. Aure ibada ne, wanda ya zauna a gidan aure Allah zai mana rahama. اللهم إنا نسألك أن تجعل خير أعمالنا خواتمه وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم إنا نعوذ بك من فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال ومن عذاب النار. اللهم إنا نعوذ بك أن نضل أو نضل أو نزل أو نزل أو نظلم أو نظلم أو نجهل أو يجهل علينا. اللهم بارك لنا في
هذا النكاح وبارك لهم وبارك لكل من حضر من الرجال هنا في المسجد والنساء في بيوتهن. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Kuma ta ku gaya mata yau bai karkaso da kana samu tuji fa ni wallahi 128, amma wallahi ne that's the
Ina ga maka zo ka riƙe min kamar
To, ku shiga, ku shiga. A malami su fito duka, fito duka. Abraham askari ko kai abba fita su kuma.